لا لا تحسب أن الدين بعيد عن حب وحياة، وبهجرك للدين ستحيا تعشق ما قلبك يهوى، أو أن الأيام ستحلو وترى الدنيا شط نجاة. دينك بحر من آمال شط لجميل الأحلام، ليس الدين كما تخشاه ذا ممنوع ذاك حرام، فالإسلام جميل حقا هذا ليس هو الإسلام. كل أوامره تهدينا وتنادينا للخير، ينهانا عن كل طريق يأخذنا نحو الشر، فالله رحيم وحليم يدعو دوما للبر.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Jama'a masu kallon wannan tasha tamu ta Wisal Hausa TV a kowane irin lokaci, muna muku barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin sabon shirin namu na Duniyar Matasa. Shiri wanda muke ilmantarwa a cikinsa, kuma muke nishadantarwa, kuma muke kira dangane da matasa kan su san abubuwan da suke wajibi a kansu da abubuwan da ya kamata a ce sun sani kuma sun kiyaye a rayuwansu, wanda ga al'ada mukan gayyato wasu daga cikin 'yan uwansu matasa domin tattaunawa da su kan abubuwa da suka shafe su na al'amuran yau da kullum. A yau ma kamar kullum, insha Allah, za mu ɗauko muku wannan shiri wanda yake mai matuƙar ƙayatarwa, wanda ya shafi wata matsala wanda take ta zama ruwan dare, ta yi katutu a cikin zukatan matasa. Kai, ba ma matasa kawai ba, ta haɗa hadda wasu ƙananan yara, kuma ta haɗa hadda wasu magidanta da kuma wasu ainihin dattawa. Wannan matsala, masu kallon mu, ita ce matsalar kallon ƙwallo ko kuma yin ƙwallon da kanshi. A yau insha Allah muna tare da wasu baƙinmu. A nan hannun dama na akwai Abbas Tukur Ahmad, wanda ɗaya ne daga cikin baƙonninmu wanda suke yawan kawo mana, ko kuma ɗaya daga cikin baƙinmu wanda suke yawan kawo mana ziyara a cikin wannan zaure namu na Duniyar Matasa. A ɓangare kuma na hagu akwai Salim Ja'afar, wanda shi ma bako ne a yau. Insha Allah za mu ji me yake ɗauke da shi, daga ina ya fito da sauransu. So masu kallon mu, idan za ku yi mun uzuri, zan fara da jin bakinmu da muke tare da su, cikakken sunansu daga kuma jihohi ko daga inda suka fito. Abbas, barka da zuwa. Ko za a ƙara mana wani takaitaccen ƙarin bayani akan suna da sauransu?
To, kamar yadda aka saba, sunana Abbas Tukur Ahmad daga unguwar Ƙofar Dumi a cikin garin Bauchi a jihar Bauchi.
Masha Allah. Abbas, barka da zuwa.
Barka da.
Sai Salim kuma.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Sunana Salim Ja'far Mahmud daga jihar Kano.
Masha Allah.
Mai haifafen jihar Plateau, wato ainihi Jos kenan. A unguwar Rogo.
Masha Allah. Barka da zuwa, Salim. Sai dai in ka mun izini, Salim, na ji sunanka Salim kace Ja'far Mahmud ko? Sai na tuna da marigayi malaminmu Malam Ja'far Mahmud Adam. Ban sani ba ko kana da alaka da shi.
Eh, tabbas haka ne. Ni ɗa ne ga Sheikh Ja'far Mahmud Adam.
Masha Allah.
Marigayi.
Kuma kai ne ɗansa kenan babba koko na tsakiya ko da yake kan tambayoyin na wasu yawa ko Malam Salim? To, barka da zuwa, Salim. Ya al'amura kuma ya mutanen Kano? To, masha Allah, barkanmu da haɗuwa a cikin wannan shiri namu na Duniyar Matasa.
Allah ya jikan malam.
A yau a matsalan da muke ɗauke da ita, kamar yadda kuka ji, ita ce matsalan abin da ta shafi kallon ƙwallon ƙafa. Ban sani ba, da ƙwallon ƙafa ko buga ƙwallo da kuma kallon ƙwallo, wacce ce tafi zama babban matsala yanzu a cikin yanayi da muke ciki, Abbas?
To, gaskiya kusan ma iya cewa a yanzu kallon ƙwallon ya fi zamowa matsala.
Ok, a kan bugawan ko?
So, ina ganin Amma da ke gwara mu fara da a khaffu darre nake cewa, ko mu fara da shi abin da shafi buga ƙwallon mu gama da shi.
Abbas Ko to ba laifi, ina ganin shi wanda yake kaɗan ɗin bari mu fara da shi, tunda ka ce shi ne ke da ƙarancin Yawwa.
Yawwa, shi za na Gaskiya.
To Buga ƙwallo ko?
Shine kamar buga shi kenan.
To, me ya ra'ayinka akan buga ƙwallo a matsayinka na matashi wanda a yanayinka ma ba mamaki kai ma kana ɗan taɓawa?
To, a hakikanin gaskiya ma iya cewa ƙwallon ƙafa, kamar ababe da dama na rayuwa, ta kasu zuwa gida biyu. Ana wa tunanin akwai halattacciya, akwai haramtacciya.
To fa, lallai Abbas.
Akwai ƙwallon da ma ba za mu iya cewa irin kamar wajibi ba ce ko mu mata mazauni a cikin shari'a, sai dai yinta bai zama laifi ba. To wannan ta zama halattacciya kenan mu a wajen matasa.
Na gane.
Amma ga wacce take kuma haramtacciya, ita ce wacce buga ta zai iya zamowa yin hakan za a saba wa addini ko al'umma ko al'ada. So
To, na gane, masha Allah. Duk da yake ban sani ba, kai ma ra'ayinka Salim, cewa ƙwallon kashi biyu ne, kana ganin akwai wanda ta dace da wanda bata dace ba?
Haka, a gaskiya ina ganin kamar a iya fahimta ta, ina ganin ƙwallo ya kashi kashi biyu.
Kai ma haka? To, wacce da wacce kuma?
Kashi na farko, akwai ƙwallo wacce za a buga da raha, wanda za mutum za su yi tsakanin su su biyu saboda wasa don exercise da motsa jiki.
Motsa jiki na.
Yawa, akwai kuma ƙwallo wacce da kashi na biyu, akwai ƙwallo wacce za a iya haɗa kuɗi, misali watan ainihin caca kenan.
Ko gasa.
Ko gasa ko wani abu haka.
Wani ya sa kofi.
Wani ya sa kuɗi ko kuma wani ya sa kuɗi a ce
Ko kofi, a ce wanda ya ci shine abin nan.
Wanda ya ci shine wanda zai
Shine wanda zai, kamar a haɗa team daban-daban kenan.
Yawwa, eh.
Misali a ce an haɗa su za su buga ƙwallo, wanda suka ci ko su za su ɗauki kuɗi da sauransu. To, lallai babu shakka, na ga maganan naku ya so ya kama ƙwarai da gaske. Shi Malam Abbas, ban sani ba, hasken makaranta ya sa ya ce akwai wanda take halattacciya da wanda take haramtacciya. Kai kuma sai ka raba mana ita ta wata fuska, ka ce akwai wanda take kawai kamar exercise ne, kamar training, akwai kuma wacce take kamar za a iya kiranta ko caca ko wani abu makamancin haka. To kaga idan za mu kalli maganganun naku, za ga kamar abu iri ɗaya ne, saboda na san cewa bayan da za a ce training haka kawai mutum ya fita exercise a ce misali laifi ne. Kaga ta fuskan da shi Abbas yake ganin cewa kamar akwai halattacciyan kenan. Ta ɓangaren kuma abin da ya shafi caca, to wannan babu shakka a shari'a ai caca haramun ne, kuma addini bai yadda da abin da ya shafi caca ba, banda abubuwa da take haifarwa wanda su kuma su ma ba su da kyau a cikin rayuwar ɗan adam. Lallai na ji daɗin wannan matashiya da kuka yi wurin ƙoƙarin raba yanayin yadda ƙwallo take a naku fahimta. Yanzu Abbas, idan muka zo muka ɗauki abin da ya shafi ƙwallo wanda ka ce misali halattacciya, wanda za mu iya ɗaukan shi kamar wasa da training da sauransu, ya kake ganin ya kamata a gudanar da shi?
To, na farko, kusan kamar yadda na faɗa, ita halattacciyar ƙwallo na farko za a duba ababen da shari'a suka tsara, kamar abin da ya shafi killace al'aura. Wajibi ne kamin a yi halattacciyar ƙwallo sai an rufe al'aura gaba ɗayan shi, kar a bayyanar da wani waje a jiki wanda yake ganin shi haramun ne. Sannan kuma kar a cutar da wani, bi ma'ana kar a yi ta kan hanya, ko kar a je a yi ta a wajen da ake sallah ko wani ibada da za a cutar da mutane dai, ko a buga cikin gidan mutane, tana shiga gidansu ana fada musu gida kai tsaye, ana karɓo ƙwallo cikin unguwa, matan suna zaune ba shi shiga ƙato ya shigo gida neman ƙwallo, ko kuma a zo a yi fada a shi kansa filin ƙwallon, filin ƙwallon kan tsakanin tim ɗin wane da tim ɗin wane, a tsaya ana ba hammata iska, ko kuma ana sa'in sa ko zage-zage.
Ana ɗauko ƙwallo.
To duk irin wannan abubuwan sai an guje musu in za a halattacciyar ƙwallo, har ga Allah. So in za a zo a yi ƙwallo, a ɗan yi ɗan kamar gasa tsakanin wa'annan da wannan, ana dariya da juna, ana motsa jiki.
Kamar yara dai a layi misali, Ko kuma 'yan makaranta.
Yawwa, kamar yara a layi. Yawwa, ko a samu su a makaranta.
Ko a Makaranta, su buga.
Yawwa. To kaga duk irin wannan, kaga ba za mu ba da za mu ce haramun ne. Abin mu kwaɗaitar ma yara ne ma makaranti, misali an ɗan sa musu dan competition, yan aji A da yan aji B, a ɗan yi, amma Malamai su dan sa ido kar a dan samu hautsaniya ko hayaniya.
Misali. Ok, lallai wannan misali ne mai kyau. To amma wani abu da ya faɗo min a lokacin da Abbas ke wannan bayanin shine abin da ya shafi shiga. Gaskiya ni dan ƙwallon haka da nike gani ana yi a unguwa da wanda nike gani ana yi a ɗan ƙananan filaye misali a cikin gari, da yadda mutane ke gudanar da shi, za a ga wani ya sa misali Wando gajere haka ko wani dai abu, yanayin shigan dai za ka ga kaman bai kamata ba. Wani lokaci kuma za ga hadda manyan mutane suna irin wannan shigan. Ban sani ba Salim, ko ka taba ganin abu makamancin haka, ko kuma akwai wani abu da za ka ce mana akan wannan?
Eh to, gaskiya ne, haka ne. Za ka ga yawanci akwai, kamar misali yanzu ƙwallon kafa ta gaske wacce ake professionals kenan. Za a ga wannan din suna fitowa.
Kamar ta TV kake magana?
Yawwa, ta TV.
Irin ta To.
Yawwa. Za a ga suna sa gajeren wanduka har wannan ɗinsa yana fitowa, al'aurarsu tana fitowa.
Na gane.
Wanda damu kuma ya sha bamban. In dai har halattaccen ƙwallo za a yi, ya kamata a ce mutum zai sa kayan da zai iya kasancewa ya rufe kowanne sassa na jikin shi inda bai halatta mutum ya nuna a wannan ba a musulunci.
To amma ta ɓangaren wuri fa, misali za ka ga mu yanzu misali a yanayin unguwanninmu, a cikin garuruwanmu, za ka ga wani lokaci har a cikin layuka ana buga ƙwallo. Duk wannan shi ma ba matsala?
A'a, da matsala.
Yawwa, to.
To, yana da kyau in za a samu fili haka inda ya kamata a je, inda ba za ka shiga haƙƙin mutum ba, mutum zai zo ya wuce. Za ka ga yanzu misali kamar mu a Najeriya, wani zai iya zuwa ya wuce, kaga an yi masa shot, an samu fuskar shi ko kuma an samu jikin shi, har ta kai ga za a fara samun exchanging na magana tsakanin masu yin ƙwallon da wannan, ya zama har akwai rashin kunya a ciki.
Sun zo wucewa kuma haƙƙin kowa ne misali ya amfani da hanya ya wuce. To Allah ta'ala ya rufa mana asiri. Lallai na ji daɗin wannan bayanin da kuka yi, kuma alhamdulillahi ku masana ne akan irin yanayin abubuwan da kuka gani. Abu ne wanda kuke badawa akan shaida na ganin ido. Wannan lallai ba shakka zai amfani masu kallon mu. Kuma a nan ne zan ɗan yi amfani da wannan lokacin in yi kira ga matasa akan cewa lallai su kula da waɗannan abubuwa da kuka faɗa, a lura da abin da ya shafi shiga kamar yadda Abbas ya bayani, a kuma lura da abin da ya shafi yanayin mu'amala a lokacin da ake buga ƙwallon. Ma'ana an zo wasa ne, ba an zo faɗa ba ne. Bai kamata a rinka kaurewa da faɗa ba, ko a ce 'yan layi kaza sun yi faɗa da 'yan layi kaza saboda kawai laluran ƙwallo ko wani abu makamancin haka. Haka kuma kamar yadda kai bayani Salim akan cewa lallai yana da matuƙar muhimmanci a lura da haƙƙin mutane masu wucewa da haƙƙin gidaje da sauran wasu abubuwa irin waɗannan. Bari mu shiga kai tsaye cikin shi abin da kuka ce wanda ya fi matsala a cikin abin da ya shafi ƙwallo, shine abin da ya shafi kallon ƙwallo. Lallai babu shakka kallon ƙwallo, kamar yadda na gabatar a farko, a fahimta na da yadda nake hasashe da yadda mutane suke bayani, lallai abu ne wanda bai ma tsaya kawai kan matasa ba. Matasa babu shakka su ne wanda suka fi fadawa cikin abin dumu-dumu, amma kuma in ka kalli abin za ka ƙaramin yaro yana magana yana cewa misali shi dan team kaza ne ko dan club kaza. Misali za ka samu irin wannan a cikin ƙananan yara. Kuma abin mamaki, lallai abin mamaki, za ka samu wasu ma manya ne, ba za ka kira su matasa ba, manya, amma kuma sun fada su ma ana wannan. Ban sani ba ko ƙara'i suke yi ko kuma ko ana ƙara'i ne a kallon ƙwallo, Abbas. To ban sani ba dai. So lallai babu shakka akwai illoli, amma kai Abbas, menene ra'ayinka akan kallon ƙwallo ta ɓangaren misali kana ganin abu ne da ya dace ko kuma misali halal, ko kuma ya kake kallon abin da ya shafi kallon ƙwallo a taƙaice, Malam Abbas?
A takaicen takaitawa, ka bani wato tough time da ka ce in faɗa wato matsayin ƙwallo, halaccinta ko rashinta. Wannan abu Yawwa, abu ne wanda ya kamata malamai
Wai a ganin ka misali, ana san kai ba malamin fikihu ba ne, amma dai misali kai mai ra'ayinka?
amma ni a matsayina na matashi, sai dai in faɗa misali irin condition da na samu kaina a ciki.
Yawwa, to shikenan.
Misali kamar in ce akwai matasan da ke ganin ƙwallo haka ba dan tana musu daɗi ba. Kawai su suna ganin ta ne in ya zo ya ga ana kallo ko zai zo sharaka a kalla tare da shi. Akwai kuma wanda shi yana kallon ƙwallo zai je ya biya kuɗin sai kalli ƙwallo. Akwai kuma wanda shi zai kalli, in ya zo ya gani ana kallo a cikin gida, misali kamar irin na farko mai wucewa kan hanya, shi ma dai sai ya kalla tare da shi, duk da ya san wani team din wane ne, ya san wani team din wane ne.
Da zai zo ba a kunna ba da sauransu.
Yawwa, ba zai kalla ba. Inda zai zo ba a kalla, ko da ya san su, inda zai zo ba a kunna ba zai kalla ba. Akwai kuma wanda misali shi gaba ɗaya ma baya kallon. Wani kuma yana kallo don ya ɗauke ma kansa irin kamar ko Damuwa ko kewa ko wani abu.
dan damuwa haka.
Wani kuma yana kallo ne don ya koyi, musamman matasanmu na gida yanzu da dama suna kallo ne don su koyi irin abubuwan da ake a cikin ƙwallon gaskiya, su ma su je suna kwatanta irin shi.
Ok, su kamar su suna bugawa kuma kenan, akwai masu bugawa. To amma abin mamaki Salim, sai nike ganin kaman Akwai wanda za ka ga su ba sa buga ƙwallon, ko kuma sai na lura kaman wanda ba sa bugawa ma sun fi wanda suke bugawa damuwa da ƙwallon. Ban sani ba ko daidai ne wannan magana.
Wannan kam haka ne. Za ka samu akwai wanda suna da yawan kallon ƙwallon, suna ɓata lokacinsu a kan gurin kallon ƙwallo, wanda yanzu inda za ka ba su ƙwallo ka ce su yi passing ma, ba zai iya saiti ya buga ta yadda ya kamata ba. Mutum zai ɓata lokacin shi yana wannan. Sannan kuma akwai wanda za ga su nan kuma suna bugawan kuma suna kallo. To kaga wannan shine mutum zai iya cewa akwai illa a cikin shi. Za a ga mutum akwai addiction, kamar mutum mai yawan shan taba kenan. Za a ga tunda ƙwallo za a ga tana da
Tana da kama zuciya sosai.
Yawwa.
To amma a yanda muka fara, na ji daɗin bayanin da Abbas ya yi ta ɓangaren kamar yana so ya ce misali za a iya kasa matasa kamar gida uku zuwa huɗu. Misali, akwai wanda bata dame shi ba, in ya zo wucewa ya ga ana yi ko kuma ana bugawa misali a TV ko wani abu, zai iya tsayawa ya kalla. Inda ba a sa ba, ba zai damu ba.
Za mu iya cewa kusan su kashi biyar ne ma.
A za su kai biyar ko?
Za su kai.
Yawwa.
Kaga kamar yadda na faɗa, akwai wadda misali su gaba ɗaya ba su kallon ƙwallon cross clubs ɗin nan. Su dai suna kallon international ƙwallo ne. Akwai ƙwallo da Najeriya da Ghana ko Najeriya misali nan ƙasar mu Najeriya.
World Cup kenan.
Yawwa, da kamar ko nan namu na nahiyar Afirka, irin African Nations Cup misali.
Eh, na gane.
Akwai wadda su wannan suke yi. Akwai kuma wadda su a cikin unguwanni suke zuwa kallo. Zai je kallo unguwa ko kuma zai je kallo irin a stadium irin na misali a garinmu na Bauchi. Wikki Tourists suna da ƙwallo da yan Kano Pillars misali sun je mana Bauchi. Za mu yi ƙwallo Kano da Bauchi, zai kalla. Kaga wannan wato kamar irin domestic watchers kenan, masu kallon ƙwallon cikin gida.
Ƙwallon cikin gida, eh.
Akwai kuma wadda shi kuma gaba ɗaya dama kamar yadda ka faɗa da farko, shi bata dame shi ba. In ya zo ga ana yi ne kawai zai kalla. Amma in da ka sa masa wuka ma ka ce zai wa da aka yi ƙwallo Najeriya ne da Najeriya, wallahi shi bai sani ba. So amma dai kawai shi dai ya ga dai asali a TV dai an sa kawai ana bugawa. Na gari a gida ana kallo, amma wallahi ban san su suke ba.
Wannan kaso na biyu kenan.
Yawwa, na biyu kenan. Shi ya ga ana amma bai san ma su suke ba. Akwai kuma wanda zai zo ya zauna ya ga ana yi, ya san teams ɗin da suke yi din, amma saboda abun bai shiga ran shi ba, kawai sai dai tambaya wannan waye wannan. In aka gaya masa yau nan, to ya riƙe sunan shi kenan. Zai ce wannan ba shine je na ga an ce mun wani ba. Sannan kuma akwai wanda yake zuwa ma ya cire kuɗin sa ya je ya kalla na musamman. Duk da kuma ta shiga zuciyar shi kuma zai je kalla. Akwai wanda kuma shi musamman ma jirgi ma yakan hau je kasan da za ya je buga ya kalla.
Kai Malam Abbas.
Sosai, sosai, sosai.
Wanda zai shiga jirgi ya tafi kasan da ake
Sosai, international fans kenan. Zai je misali je Ingila ya kalli Arsenal, ko ya je Ingila ya kalli Manchester, ko ya je Ingila ya kalli Chelsea, ko ya je Ingila ya kalli Man City.
To fa gashi kuma mutane wasu sai ga sun shiga jirgi sun zo maka sun yi umara misali. Yanzu ana shiga jirgi a je a kalli ƙwallo?
Sosai, zai shiga jirgi ya je Barcelona, Spain ya kalli Barcelona, ko ya je Spain ya kalli Madrid. Duk wannan akwai su sosai.
Amma tsaya kai.
Faruwa.
Abbas, ni ka ruɗa ni ne. Kana nufin misali a cikin 'yan Najeriya ko kana nufin misali ɗan Ingila ya tashi ya je Spain?
A nan gida Najeriya. Nan gida Najeriya nake gaya maka. Na san wanda ya biya kuɗi ya je kalli Arsenal.
Allah malam.
Shiga stadium.
Ya yi umara kuwa?
Sosai.
Ya taba?
Ya yi umara, aikin haji, alhamdulillah. Ina kyautu.
Ka Allah, wannan tauraron kuɗi ke kawo kiran wato. Allah ya kiyaye. Yanzu bari mu gani ta ina ma aini yanzu duk ka sa darasin namu ko kuma abin namu ya buɗe sosai, saboda na ji abin kamar ma lokaci ba zai ishe mu ba. To amma dai bari mu gani ko za mu iya tattaunawa akan illolin waɗannan abubuwa ko kuma nasarori idan akwai, dan ba za mu ce ba nasara ba, amma dai tunda ku ne matasa wanda kuke ganin, ba mu sani ba ko kun taɓa jin misali wanda da yana da hawan jini, in ya kalli ƙwallo sai ya daina, ko wani ko yana magani. Saboda Oh, to bari dai mu je a yanzu misali Salim, abin da ya shafi waɗannan kashe-kashe wanda Abbas ya yi na mutane, kai a ganin ka wanne ne haka ya kamata a ce mutum ya tsaya a kan shi idan yana son dai ya ɗan kasance cikin waɗanda suke kallon ƙwallo ko wani abu makamancin haka?
Ai, ban taɓa ji ba.
Kana ganin a wani mataki ya kamata matashi ya tsaya?
Ta. Ina ganin
Ko ma in kana ganin ba fa'ida ya kalla dai, duk yanda dai kai, ban sani ba me ya fatawarka akan wannan.
Gaskiya ni ina ganin ita ƙwallo ba zan ce ba fa'ida kallonta ba, kuma ba zan ce akwai fa'ida ba. A cikin kashe-kashen da ya yi, to akwai kashin da ya faɗa, ina ganin hankali na ya kwanta da shi, wanda ta zai iya zuwa ya kalla, ya zauna ya kalla, irin ana ko Nation Cup da ake irin na Afirka ɗin nan misali. Mutum in aka zo irin sa kawai dai ya zauna ya kalla saboda raha.
Kamar ana match da Najeriya da Ghana misali, ko da Najeriya da Niger.
Yawwa. To kamar Wanda goben ka tambaye shi ma ya sunan wanda suka yi ma ba zai iya gaya maka ba.
Na gane.
Zai kalla ne saboda wannan lokacin kawai. A nan zai kalle ta, kuma a nan zai ajiye ta. In ya tashi ya bar gurin, to shikenan, bai da kuma wannan.
Na gane. To amma kamar misali kaso na biyu ba, wanda aka ce su kuma suna biyan kuɗi su je su kalla?
Gaskiya ina ganin wannan yana da mummunan
Ba a ce babu, ba a ce ba illa a wannan ba ko? To amma kuma abin da ke bani mamaki, malam, ko da yake ban sani ba ko kuna da labarin yanayin kuɗin da ake karɓa, kaga in ya zama na kawai kuɗi ne bai wuce kuɗin fiye wata ba ko ₦5 misali.
Ya fi ƙarfin kuɗin fiyota. Ana maganan a misali yanzu in ka je Ingila, abin da za ka biya ka shiga stadium a Arsenal, ina tsamman wanda shine fi kowane stadium tsada, ina ganin ya kai fan 100 da wani abu. Ƙaramin ticket ina ga fan ba zai ga fan 60 zuwa 70 ba.
Ƙaramin ticket.
Ticket ka shiga ka je
Ma'ana a yanzu kaga kenan ai fan ya kusa wajen naira 10,000 ko?
Fan ɗaya.
A fan 60 dai.
Fan nake Pounds nake nufi, sterling pounds nake nufi.
Sterling pounds, eh.
So kaga kuma 200 da nabu ne a farashin banki.
A farashin banki, eh, ƙwarai kuwa.
yanzu.
Kaga 400 kuma a cikin farashin kasuwa.
300 ko?
To eh, lallai kaga kuɗi ne masu yawa. To amma a cikin Najeriya fa ₦5 ne ko 10 ake
A Najeriya dai, the last time da na je na kalli ƙwallo, na ganin ₦100 na biya. Ko 150 ne, ₦100 ko 150 na biya.
100? Kallo ɗaya kawai?
Dan na jima rabon da na je na kalli ƙwallo a stadium, amma kwana-kwanan nan bai dan jima ba na je na shiga stadium din Bauchi. Na je na kalli ƙwallo.
Na stadium. To amma na TV fa misali?
Na TV ₦50, ₦100 haka ake biya.
50 naira.
₦50, ₦100 haka ake biya.
Ko ba wuta za su sa generator da
Za su kunna generator, kuma su suke maintaining wajen, abin da shafi shara da sauransu da dan.
To amma ni yanzu tambaya na anan, yanzu misali idan muka ɗauki jagoran al'amura na musulmi, ba shi bane addini? To wannan bai da wata illa a cikin addini a ganin ku? Misali mutum ya samu kanshi a cikin halin shiga wuraren kallon ƙwallo da sauransu, ba kwa ganin yana da illa a cikin addini?
Illa sosai, yana da illa sosai.
Kamar ta wata fuska misali?
Ta zan iya kasa su kamar kaga yanzu misali yanzu a mu a Najeriya, a nan Najeriya za ka ga yawanci lokutan da ake kallon ƙwallo yana shiga daidai da lokacin sallah. To kaga mutum misali wanda yanzu ƙwallo ta shiga zuciyar shi, har zai kai ga cewa ya fara yin sallah ne ko kuma ya fara kallon ƙwallo bayan sai bayan ƙwallo tukuna sannan ya je sallah ko kuma Akwai su sosai.
Kai, Allah salim. Duk girman sallah a cikin rayuwar mumini misali musulmi, ai baka ji ba annabi yana cewa tsakanin abin da ke bambanta tsakanin musulmi da wanda ba shi ba sallah.
Sosai yanzu Sosai.
Sallah.
To amma akwai, ko da yake tunda kun ce mutum zai biya ₦100 ko ₦50, kaga kenan watakila ya ce saboda kuɗin shi bari ya shiga, kuma watakila ya ji ma cewa ai Allah gafurur rahim ne. To Allah da ya kiyaye. Wannan ta ɓangare ɗaya kenan, ta ɓangaren abin da ya shafi sallah. Amma dai wasa da sallah ba ƙaramin al'amari ba ne, malam. Kuma tsoron da nake ji ba yau ba rana ɗaya ba ne, ba biyu ba, ba abin nan ba, tunda abu ne watakila wanda duk bayan wata 2 ana bugawa, ko ba haka ba?
Abu ne wanda ake buga shi duk sati, inda na gidan TV ne.
Duk sati?
Duk sati ne.
Wani gurin ma kuma kwana 3 ma.
Yanzu dai kamar maganar da kai na farko, daga cikin wato illolin da ke misali da shi gidan kallo ko zuwa gidan kallo.
wanda ke da Alaka da addini, illolin da ke
Ka san shi abin da wato akwai kallo da ake a gida, wanda misali kamar uba ne zai sa wa 'ya'yansa channel din satellite din da ake gwada ƙwallon nan, beIN Sport ne ko Al Jazeera Sport ne ko ESPN ne, duk channel din da ake sai sa musu a gida suna kallo. Za su iya gayyato abokan su su gida su kalle shi free. Akwai kuma misali wadda shi mahaifinsu bai sa musu a gidansu ba, so sai sun ɗauki kuɗi sun je gidan kallo sun biya su kalla. So wannan shi kuma mafi yawanci zaka samu mutanen mu ne ke yin gidan kallon. Shi wani ne zai haɗa gidan kallonsa, wani kuma shi ya ɗauke shi ma sana'a ne.
Gidan ƙwallon?
Ya gidan kallon ƙwallo shi sana'a ne. Shi da shi yake ci. Saboda haka mutane za a zo duk sati ana biyan ₦50 50, 100 100 ana kallo.
Kuma Watakila a samu mutum 20, 30 a cikin gidan.
Mutum 100 da wani abu ake magana.
Duk gidan kallo.
Sosai. Kuma zaka samu inda an ce masa misali su masu daga cikin illolin shi muke magana yanzu.
Illolin shi.
Akwai matashin da zaka samu inda zaka tambaye shi when was the last time ya ɗauki ₦5 ya sa a asusun masallaci, ba zai iya gaya maka ba.
Allah mala.
Wallahi in ka tambaye shi ma ya taɓa biyan kuɗin da ake tambaya na fi sabilillahi a masallaci ko islamiyyu ko gyaran hanya, zaka ji maka bai taɓa yi ba. Amma duk sati yana zuwa yana cire ₦100 Ko 50 yana To kaga wannan ɗaya daga cikin manya-manyan illoli ne wanda tasirin ƙwallo ya kai ga zuciyar matasan mu har ya sa ana manta abin da ke shine wajibi, an je ana shiga kuma wanda ba shi ba, wanda ya iya zama haramun ma wasu lokuta.
Yana kallon ƙwallo. To amma ni tsoron da nake ji ma, Malam Salim, kai ya zama na cewa a cikin gidan kallon nan akwai wasu abubuwa da ake wanda ba kallon ba. Misali, ba wai maganan kallon ƙwallo kawai ake ba.
Ana yin abubuwa da dama wanda suna da haɗari sosai. Yanzu kaga misali, wani daga kallon ƙwallon za ga ya je ya koyi shaye-shaye.
Tunda wani zai zo wataƙila da taba shi.
Wani zai zo gurin da Taba shi ko kuma da wiwi, ka ga dai kayan maye dai haka. Wani ma a gurin za ka ga wa'insu ba ma sa iya ma tashi su bar gurin ana kallon ƙwallo. Wani lokaci kuma akwai gidan kallon da zaka je ka tarar mata, subhanallah, marasa kunya, za ka ga suna shiga su ma suna zama ana yi da su sosai.
Mata a Najeriya kuma?
Sosai sosai sosai, a cikin Kano ma sosai za ga an shiga da su ake kallon ƙwallon. Kuma za ga subhanallah, za ga gashi nan suna ana yin da su.
La haula wala quwwata illa billah. Kuma Amma dai matan arna ne ko?
A musulmai, abin mamaki, musulmai, abin mamaki, subhanallah. Sannan kuma za ka ga za a zo a wani lokaci za ga cece kuce, wanda yake supporting din Barcelona ko Madrid, za ga ana cece kuce, ƙarshe har ta kai ga za ka ga an ciro wuka ana sare-sare, ko kuma ka ga an tare gidan kallon ƙwallo saboda an ci Barcelona, 'yan Madrid saboda an ci Barcelona, 'yan Barcelona su tsaya a bakin ƙofa, duk wani dan Madrid ya fito su ce za su masa, za su sare shi ko kuma za su wannan.
La haula wala quwwata illa billah.
To kaga wannan hadari ne mai
Watan wannan maganan naka sai ya tuna min da wani abu wanda na daɗe ina mamaki. Wani matashi ne zan ce, ko kuma saurayi, bai wuce irin sa'o'inmu ba haka dai, abokai haka a lokaci a baya. Mu a saninmu lokacin da muka taso, za ka samu cewa in dai aka ce silma misali, to wannan kawai wuri ne na waɗanda kawai za ka iya cewa kawai kamar tsinannu ne kawai, mutane wanda za ka iya cewa kamar iyayensu ma sun sallame su kawai da sauransu. Wani lokaci kirin baƙi ɗin nan wanda ba su da mafaɗa, wanda misali, ka gane irin abin da nake nufi kuwa?
Gane.
Yawwa. So amma kawai kwatsam sai na haɗu da wannan matashin, sai na ga cewa ai yana shiga akwai wata silma a lokacin, sunanta na ji a Kaduna. Wani lokaci na ji an ce ya ce ya shiga ko Scala ne ko ina ne sunanta a lokacin. Na yi mamaki sosai saboda yaro ne. Sai na ce, ah, to ai ni a sani na irin su Indian film ɗin nan da wasu abubuwa, za ka ji kirin mutanen banza ɗin nan suke shiga su je su kalla. Yaro matashi ba abin da ya hada shi da sanin hanyar silma, asali ma tsoro yake ji ka aje a rigima a bige shi da sauransu. Wallahi tallahi, sai wannan bawan Allah kawai sai ya ce min ai ya shiga. To sai na daɗe ina maki, na ce, to kai yanzu har ka fara kallon fim ya kai ga cewa kana abin nan? Sai ya ce, a kai ina, ai ni ƙwallo ne na je kallo, kuma a can ne ma za ka ga player malam a screen yadda ka san mutum, ka kalle ta tafi daɗi, amma a TV ne sai ga abin nan. Abin ya daɗe yana ɗaure mun kai. Na ce, to idan dai yaro zai shiga kirin wannan wuri ya je kallon ƙwallo, to kada iyayen shi su yi mamaki ko kuma kan mutanen unguwa su yi mamaki idan ya canja ya zama wani abu. Sai gashi kuma yanzu Salim yake ƙara bayanin cewa ba kirin abin da ba a yi, kusan har sare-sare da sauransu ana yi. To amma wannan ta ɓangaren abin da ya shafi addini, kaga dai yanzu misali sallah ba ta samu ba a kan lokaci, kuma kamar yadda kuka ce, kamar lokacin yakan bujuro lokutan sallah galibi ko?
Mafi yawanci kusan haka ne. Wasu kamar irin abin da sha Premier League, yawanci za ga an bisa shi ko ƙarfe 1 rana ko 12 lokacin azahar misali, ya gama nisa ya kai irin ƙarfe 4, inda ba ranar Litinin ba ne ko ranar Talata ko ya faɗa cikin weekdays. Amma kamar irin kuɗin da ake a Spain, irin La Liga, shi kuma ba a sa shi yawanci sai da daddare, abin da ya kama da ƙarfe 7 ya yi kasa haka a nan gida kenan. So amma kamin nan na son ɗan yi taliki kan maganan da ka yi.
To amma Mala Abbas, tsaya, wannan ta'alikin naka na ga lokaci yana dan hararen mu, ka riƙe shi kakka manta da Allah.
Insha Allah, zan manta.
Idan mun dawo hutun rabin lokaci insha Allah, na san masu kallon mu suna bibiyan mu, kuma zan yi fatan a ce sun tsaya kusa da akwatin talabijin ɗinsu domin su kasance tare da mu bayan mun dawo wannan hutu na rabin lokaci. Masu kallon mu, a kasance tare da mu. Wassalamu alaikum warahmatullah.